Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Bisa dole ya ajiye zaɓin shi ya bi nata suka haɗo kaya suka baro hotel ɗin ba don kuɗin shi ya ƙare ba. Sai dai yana kan bakan shi kamar yadda ya faɗa mata, babu abin da aka taɓa jarabtar shi da shi kamar santa da yake na ƙurƙusar zuciyarsa. Sannan kuma a cewarsa bai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Haka kuma idan dai kuɗi na magani, to sai ya mallake ta ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Sai yanzu yake ganin wautar shi ta barin Sadiyar, wanda manufar zuwa Dubai ɗin shi ne ya cimma burin shi, sai gashi wankin hula yana nema ya kai shi dare, har yana shirin kai shi safiya. Lala lala, san ba zai yiwu ba. Alkawari ne ya ɗauka wa zuciyarsa, ba zai taɓa hana ta abin da take so ba. Sai dai ya sake sabon shiri da sabon lale. Don haka haka suka isa filin sauka da tashin jiragen sama, wanda aka sanar da su akwai jirgin da zai sauka a yau, wanda shi zai ɗauke su ya mai da su ƙasa ta Najeriya. Suna zaune daga cikin rumfar da ke filin jirgin, inda idanuwanta ƙyar akan jiragen da ke cikin filin, zuciyarta ta yi nisa cikin binciken al'amura masu rikitarwa, inda shi kuma ƙuda ya zuba mata ido yana mamakin kanshi da barikin shi da har ya bar yarinyar nan ba tare da ya cimma muradin shi ba. Haka yasa aka kawo musu ɗan abin sanyi, wato ice cream da lemo. Ko da ya bata, bata karɓa ba, sai dai shi kaɗai ya lashe abin shi. Zaman awa ɗaya suka soma jin kukan jirgin sama. A kan idansa jirgin ya sauka, inda fasinjojin da ya ɗauko suka soma fitowa. Idan ta ƙyal a kan shi, gaban ta yi wani irin sarawa. Kai, Abdullahi a Dubai? To me ya zo yi? Miƙewa ta yi da nufin isa inda yake, sai kuma ta tuna idan ya tambaye ta me za ta ce ta zo yi Dubai ɗin, ta ce masa me? Ita kanta ba ta yadda da kanta ba, bare Abdullahi. Don haka sai ta koma ta zauna, gaban tana ci gaba da bugun uku uku. Tana kallo Abdullahi ya waya, bata dai ji abin da yake faɗa ba saboda akwai ‘yar tazara tsakaninsu. Haka tana kallo ya gama wayar, inda ya shiga mota ya bar filin jirgin. A hankali ta sauke ajiyar zuciya, sai ta ji hawaye ya biyo kuncinta. Ta daɗe bata saka shi a idan ta ba sai yau, inda ya zo mata da wani irin sauyi mai ban mamaki. San shi da ƙaunar shi suka dawo mata sabo fil. Bata iya tantance a wani hali take ba har ta ji ana kiran matafiya. Da haka dai ta miƙe, ita da ƙuda suka shiga jirgin, minti 30 suka dira. Jirgi ya tashi suka iso gida. Tab ɗijan, me ke shirin faruwa? Ko da ya sauka a filin jirgin, sai ya kira Mahe ya sanar da shi ya iso. Da yake gari ne da aka samu ci gaba, in dai za a yi maka kwatance to ba za ka kasa gane inda aka kwatanta maka ba, saboda komai a rubuce yake. Don haka ya yi mishi kwatance. Kai tsaye ba tare da ya sha wahala ba ya gano hotel ɗin Mahe. Nan da nan kuma Mahe ya sako ya kama mishi ɗaki. Bayan ya ci abinci ya dubi Mahe ya ce,
Tashi ka kai ni don girman Allah inda ka ga Sadiya. A ba sarkin garaje, ka bari ka huta mana. A'a, dan Allah ka kai ni kawai Mahi, babu wani hutu da zan yi, ita kurum nake son gani, domin ita ce ta kani garin nan. Oke, to babu damuwa, tashi mu je in kai ka hotel ɗin da suka sauka.
Haka.
Suka miƙe suka nufi hotel ɗin, sai dai rashin sa'a, wai a yau suka tashi suka koma gida. Duk yadda suka so jin wani abu da ƙarin haske ga Larabawan masu hotel ɗin akan da Sadiya ta zo da shi, abin ya ci tara, domin ba su san komai akan shi ba illa dai abokin huɗarsu ne. Abu ɗaya kawai suka iya faɗa musu, da su garzayo filin sauka da tashin jirage. Da sauri suka iso filin jirgin. A nan ɗin ma babu sa'a, domin ko har jirgi ya tashi. Ya dafa kanshi, idan shi ya kaɗa ya yi jajir tamkar an zuba gauta. Hankalin shi ya tashi, ya dubi Mahe ya kuma ce,
Mahe, dan Allah me abin yi? To a yi haƙuri shine abin yi. Ina ga idan ka koma gida za ka iske ta, amma ina ga ka kira wayar ta mana. To ai wayar ta ba ta shiga, na daɗe ina neman layin ta ba na samu. To ai me yiwuwa lokacin da kake kiran wayar tata tana nan, kaga ai ba za ka same ta ba, amma yanzu idan ta sauka dole za ta buɗe wayar ko? Kaga idan ka kira ta za ka san abin yi. Amma kuma ka san menene? A'a, sai ka faɗa, ya akai. Bari fa na tuna, ina da ƙanin mamanmu a filin jirgin da za su sauka, in ya so sai in bashi kamanninsu, tunda aiki yake a wurin, sai in faɗa mashi neman sa ake, ya sa a gano maka inda za su sauka, ko ba haka ba? I wallahi, wallahi da ka taimake ni kuwa. A kar ka ji kuma, insha Allah bara ma in kira shi.
A take Mahe ya zaro wayar shi ya kira ƙanin mahaifiyar shi da ke aiki a filin jirgi, ya sanar da shi a cikin jirgin da zai sauka nan da awa ɗaya da akwai mutum baƙi mai kaurin jiki da kuma wata mace fara mai ɗan tsaho. Haka ya ba da kamanninsu a zuwan waɗanda ake nema a sirrance.
Dan Allah a bi su a baya a ga inda za su sauka. Oki, ba damuwa, kar ka damu my son. Za a cika maka aikin insha Allahu. Yawa, to na gode, na gode uncle, sai na zo.
Kit suka yi sallama. Abdullahi ya dubi Mahe da cewa,
Gaskiya Mahe, aikin CID ya kamata ka yi, don kana da ƙwarewa a harkar bincike. Sai kuma aka yi rashin sa'a na zaɓi yin kasuwanci.
Dariya suka yi har da tafawa.
Na fa gode sosai Mahi, Allah ya ban mu tare. To ai taron kenan, ni ma ban san ranar da za ka yi min ba a nan gaba. To gaskiya ne, Allah ka ranar da ni ma zan yi maka halacci kamar yadda kai mani.
Da haka suka koma hotel ɗinsu suna tauna abin da ya faru.
Ni ko idan har ba zan yi karambani ba, Abdullahi, me zafi da har kuka rabu da masoyiyar matarka bayan ingantacciyar ƙaunar da na sani a tsakaninku? Kai, wallahi Mahi, ƙaddara ita ta raba mu, ba don wai san ran ɗaya daga cikinmu ba. A'a, to ta yaya Abdullahi? Mahi, Allah ya sani, ba mu taɓa son wani abu ni da Sadiya tamkar yadda muke son junanmu. Ko a mafarki fa ba mu taɓa kawo za mu rabu ba. Sai dai matsala ɗaya aka samu, ita ce mahaifiyata ba ta ƙaunar Sadiya saboda wani dalili mara tushe. A lokacin da na shiga halin babu, sai suke ganin kamar ita Sadiya da na aura ba abokiyar arziki na bace ba. Har ma ina tana danganta rashin samun arziki na da wai ita Sadiyar. Ni dai na san samu da rashi duk na Allah ne. To in gajarce maka ma, sai da inna ta min attack ɗin sakin Sadiya ta kuma aura min Talatu, Talatu ƙanwar shedan. A'a, wai in tambaye ka, kana nufin wani tsohuwar yarinya da ta liƙe maka a baya? Wallahi ita fa, yanzu haka tana nan sai takun saƙa miki da ita. Kai, gaskiya ni wallahi ban ji daɗi ba. To kar mi abu a cikin duhu mana, ko dai wannan da yake tare da Sadiyar mijinta ne?
Gaban Abdullahi ne ya sara inda ya ce,
A'a, gaskiya bana zaton haka Bahi, domin ko ina ji a jikina babu yadda za a yi Sadiya ta auri wani namijin. Kai ina, bana zaton haka Mahi. To Allah ya kyauta, amma iyayenmu suna yin wani abu wanda bai dace ba gaskiya, musamman uwar miji da take yawan sawa matar ɗanta ido har ma ta nemi shiga tsakani. Wannan kwata-kwata bai kyautu ba wallahi. Iyaye iyaye ne, babu yadda za mu yi da su face addu'a. Allah ya zaɓa alkhairi a tsakaninku. To amin ya Allah.
Da haka suka bar batun suka shiga wani daban, sai dai in ce musu asubahi ta gari. Yanzu aka fara. Bincike ya soma kankama a garin Bakar Gada. Duk wata kafa ta talabijin an baza hotunan Mansura, inda aka ɗora lada mai tsoka ga duk wanda iganta. Haka su ma waɗanda sarki ya turo aikin bincikensu ba su zauna haka siddan ba. Sukan zaga lungu da saƙo na cikin garin Bakar Gada da hoton Mansura, suna nunawa ko za a dace da wanda ya santa ko ya ganta. Sai dai har tsayin kwana 5 babu wanda ya ce ko mai kama da ita ya sani. Me nema ai bai kamata ya gajiya ba, don haka ba su ƙosa ba, saboda kowannensu so yake a ce shi ne silar gano Mansurar. Don haka Sai suka sake bazama har maƙotan garin na Bakar Gada. A cikin kwale-kwalen da ya kawo ɗaya daga cikin masu binciken a wani ɗan ƙauye mai suna Basu, ya ɗauko hoton ya nuna mai tuƙa kwale-kwalen, ya duba sosai inda ya ce,
Ko ka santa? A aiko wannan matan na taɓa ganinta ta zo nan. Ni da kaina ma na tsallaka da ita daga ruwa, sai dai wallahi ban san inda ta nufa ba, dan a lokacin har da goyonta na jariri.
Nan da nan ya yi sauri ya dube shi da cewa,
Kai, wallahi tabbas ita ce, ƙwarai wannan hoton ita ce. Dan Allah taimaka, dan Allah ka tuno inda ka sauke ta, dan akwai ladan kuɗi masu yawa ga duk wanda ya samo inda take, ko ya nuna inda take.
Mai kwale-kwalen ne ya magantu.
Eh, tabbas kwana 3 da suka wuce, wallahi ni na tsallakar da ita, sai dai har ga Allah ban san inda ta dosa ba. Ko kuɗin da yawa ko? Ina nufin wanda aka sa duk wanda ya nemo ta. A sosai ma kuwa. Dan baka ji su ba ne ba, amma buɗe kunnuwanka. Kai, aiko in haka ne ranka shi daɗe, ai sai maka jagora mu shiga neman ta ko? Ƙwarai kuwa, idan fa za ka yadda zan so hakan. Dan yanzu ma nan da na fito, ni ma na fito, kaga kenan an yi kai da kai. To shikenan, kaga, bari an kaɗa kwale-kwale da inda na kai ta, Allah ya sa kar i wahalar banza.
Ya faɗa cikin rashin tabbaci.
Kaga kar ka damu, ni kaina zan yi murna idan kai nasarar samun wannan baiwar Allah, domin ko ni ma zan samu kaso na mai tsoka. Eh haka dai, to Allah ya sa mu dace.
Sai ya amsa da amin, suka tafi yankin da ya sauke Mansura. Cikin sa'a suka isa ƙauyen suka soma cigiya, sai dai shiru wai malam ya ci shirwa. Haka suka yi tafi kusufa kusufa suna nuna hoton Mansura. Cikin sa'a wata mata ta ce ƙwarai ta ga Mansura kwana 3 da suka wuce da idanta, ta ganta tare da goyon na jaririya.
A ina kika ganta? Gidan wa take?
To ni dai ba ni ta tambaya ba. Na je tana neman gidan kowa mata ce sunan shi. Na dai manta.
Dan Allah ɗan daure ki tuno, dan Allah ki taimaka.
Sai ta ɗan yi jim kafin ta ce, gaskiya ni dai na manta, amma bari in kira muku Jaku. Ita ta tambaya, mai yiwa ita ta iya riƙe sunan wanda ta tambaya.
Yau dan Allah kira mana ita, kira mana ita.
Sai ta shiga gidansu mai zagaye da haki ta kira wata tsohuwa ta ce,
Yawa Jaku, matan da ta tambaye ki kwana 3 da suka wuce, shin gidan wa ma ta tambaye ki?
Auto, gidan ɗan Alhaji ne. Eh, gidan ɗan Alhaji take nema.
To ina ne gidan ɗan Alhajin baba?
Ayya, ai ya daɗe da mutuwa. Ita ma ai ta san ya mutu. Na yi mamaki ma da ta ce shi take nema. Kuma ma abin mamaki na fa riga na faɗa mata ya daɗe da kwanta dama.
To baba dan Allah ina kika ga tabi? Musamman ma da ta ji shi ɗan Alhajin ya mutu.
Ito, ni fa gaskiya ba san inda ta yi ba. Na gare ta koma tashar abin ruwa na can kwale-kwale. Ina jin ta koma inda ta fito. Dama ba 'yar nan karkarar bace ba.
Kai la ila illallah, ina ga fa ta ƙara tsawo.
In ji mai kwale-kwalen.
To yanzu baba ba za ki iya binciko mana ko a cikin gidajen karkarar nan ba ne ba?
Yo ai ta tafi ɗana, ba ta tsaya ba. Na fa ce maka ɗan Alhaji ta zo nema. Da ta same shi to tabbas na kai ku inda take.
To ina ne gidan shi ɗan Alhajin?
To ku zo in kai ku. Sai dai fa a yanzu gidan daga jikokin shi sai ta taɓa kunne.
Idan Allah mu je baba, mai yiwuwa mu samu wani abu da zai ba mu haske aiko.
Haka suka tafi har gidan ɗan Alhaji, aka yi sallama da wani matashi suka gaisa.
Dan Allah tambaya miki, ko kun yi baƙuwa a gidan nan? Eh ƙwarai mun yi baƙuwa, ta zo ta ce ɗan Alhaji take nema wanda a yanzu ya daɗe da barin duniyar. To dan Allah ta faɗa muku ita wace ce? Eh to wannan ne ba mu sani ba, saboda ba da ni ta magana ba, da magajiya ta taima magana, wato yaya. To yanzu dan Allah kun san inda take? Eh tana nan gidan. Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
In ji mai kwale-kwalen.
To da Allah ai mata magana mana dan Allah. To shikenan.
Haka ya shiga cikin gidan inda murna ta kama su. Allah ya yanke musu wahala. Ya fito daga gidan ya dube su ya ce,
Kun ji wai ashe ya samu ko ta yi wai ta bar gari. Na kuma tambaye su ko ta faɗa musu daga inda take da kuma inda za ta dosa, suka ce bata faɗa musu ba. Kai la ilaha illallah, shikenan murna ta koma ciki. Ina gama koma tashar abin ruwan ma ta tara ta tafiyar ta ba ma sani ba wallahi.
Da haka dai suka yi godiya da matashin nan da Baba Jaku suka dawo tashar jirgin ruwa suka nuna hoton Mansura ga duk masu abin ruwan. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce,
Eh tabbas yau da safa ni na ɗauki matan nan har da goyonta. To dan Allah ina ka kai ta? Wallahi filin jirgi na can cikin gari na tuna cewa mai motar da ta tsayar bayan sun sauka. Filin jirgi kuma? Yi wallahi haka da tana cewa. To fa ranka ya daɗe, gaskiya fa ina ga sai dai in ce Allah ya sa a dace. Ni kam zan koma bakin aiki na.
A cewar mai kwale-kwale. Sai ya kawo 'yan kuɗi ya bashi, ya yi mishi godiya suka rabu, shi kuma ya nufa filin jirgin da aka sanar da shi. To ni Salabas ɗan mutan Hotoro sai in ce Allah sa a dace. Daga Jaziratul Arab haka jirgin Ethiopia ya sauka a ƙasa ta Nigeria. Kai tsaye ta tunkaro gidan Anti Kwalba ba don komai ba sai don wayarta da ta manta, inda suka rabu da Alhaji Kuda tun a filin jirgi ba don ya san inda ta yi ba. Hasali ma shi yana can yana neman ta a cikin dandazon fasinjoji. Nan da nan ku ta shiga gidan Kwalba, inda ta iske mata masu zaman kansu a waje sun kewaye wata, yayin da Kwalba ke zazzaga ruwan rashin mutunci. In ba da kin raina arziki, sau nawa ina gargaɗin ki ba a saka wa maza jiki hasira yana ki. Sannan kuma na gaya muku ku dinga shan magani hana ɗaukar ciki. Dan tsabar kuna son ku ja min sharri shine za ku dinga saka cikin waƙa sakaka, amma ba ku da kishin kanku wallahi. To tsaya, ke ki buɗe kunnen ki ji ne da kyau, na rantse da Allah sai dai ki bar min gidana, dan ba zan iya jigilar kai ki asibiti ba, tunda ni ke karɓar bakuncin irin ku irin ku. Ban taɓa cin karo da mara kwarjini irin ki ba, ban taɓa ganin mata irin ki ba mara farin jini, domin tun da kika fara harkar nan ba ki taɓa haɗa min 5,000 ba ma. Gashi kin ci kuɗin mai, kin ci kuɗin sabulu, ga kuɗin hoda, ga kuɗin jambaki, amma shine saboda shegiyar sharri irin taki kika je ka janyo min irin wannan kayan kunyar. To wallahi sai dai ki ƙara gaba ko ki koma gidanku. Na dai gaya miki, da ma dai wasu kuɗin kirki yake kawowa da shi ne zan ce ma zan ɗaure miki gindiki duk abin da yake so, amma duk baki wannan abin ba, in ba da ma sakar shi da kika zo min da ciki. Daga wannan batu budurwa ta dinga sheƙa amai, ta ɗago a wahalce ta ce, "Don Allah, wayo Allah, ki ban arziki Kwalba, kar ki kore ni ki bar ni, zan sanar da shi wanda ya min cikin, in ya so sai mu je ya cire min, don Allah ki haƙuri." Sai Kwalba ta katse ta da cewa, "Ke ke ke, da Allah dakata, dakata, ce miki aka yi bariki zaman aure ne? Idan kin faɗa mishi damuwar taki me zai miki? Alabashi ma koro ki zai in baki sani ba. To ai ba haka zaman kai yake ba, kuɗi fa ya baki, kuma yanzu sai ki zo masa da wani zance? To da sake an dafa kaza an ba mai kaza kai, daka na baki minti 30 ki tattara duk wani abu da kika san naki ne ki ƙara gaba. Ina son filin ɗakin nan, ki sani ba zan taɓa barin wata watsatsiya ba ta zo ta haifa min ɗan shege a gidan nan ba. Ehe." A'a a'a Kwalba, gaskiya idan kika yi mata haka baki mata adalci ba gaskiya. A cewar wata wacce ake walakabi da Awilo. To yake son yi mata? Ƴan rainin hankali da kike wani keta ido na ke min iba albarka, to shiga hankalinki. A'a, ni fa karki ce ne miki ɗiban albarka. Ai gaskiya ce, idan yarinyar nan ta samu kuɗi wa take bawa? Ke ba take bawa ko ma ki karɓe. To don me zaki mata rashin mutunci? Ai wallahi sai dai ki san yadda zaki da ita, ba zai yi ki ci moriyar ganga ba, ki yara koranta. Ke dakata, kake min barkanci a nan wajen. A hirɗinki na rantse da Allah idan baki taka a sannu ba, zaki bi bayan ki bar min gida. Yo Allah na tuba, to sai me dan na bar gidanki Kwalba? Wa yasa tsakanina ni da ke? Ita ma Ikilima da yake son yi mata bariki don kin ga bata waye ba. Ita daga dama, amma ni kin san dai ba za ki mun ƙyale ki ba ko Kwalba, da sanin ki, ki sani tar. A lalle ki ce za ki nuna min kwarewar ki, to kar nake da ki. Ni wallahi dan Allah duk ku yi haƙuri, ai ba abun ku ta wannan ya da magana bace, ni gaskiya bana so a je a zubar da cikin mana, shikenan fakat. A cewar wata wacce ake wa laƙabi da Gantali. A'a, ki ƙyale ta, ta gama zagi na tunda ta zama cikakkiyar mara mutunci, marasa mutunci kawai. Ita dai Sadiya ta yi tsaye da ranta, wannan rayuwa ake so a jefa ta, Allah ya tsare ta. Ai har abada ba ta fatan kaddara irin wannan. Ganin ba su san da zuwanta ba ya sa ta magantu. To Allah shi kyauta. Sai suka juya gaba ɗaya suka dira idansa a kanta. A oyoyo da mutan Dubai, yaushe kika dawo? A cewar Antu Kwalba. Sanda zuwa. Sai ta taho gadan-gadan za ta rungume ta, ta yi saurin ja da baya. A'a dakata, dakata, kar ki taɓa ni, dan ni ina da tsarki kuma tsarkakakkiya ce ni. A'a Sadiya, me ke faruwa haka? Kin fi ni sanin abin da ke faruwa, wallahi da yana damu sanin ki a rayuwata. Na gode wa Allah da ya fitar da ni daga cikin sharrin ku, da haka bani wayata, ita kaɗai ce ta kani nan gidan. Ban san haka kike ba, da ban yadda da ke ba. Allah ya tseratar da ni daga irin ku, ƴan balaja'u. Tur da halayyar ku, Allah ya shirye ku. A'a, ya haka? Kinga kinga kinga, zo mu shiga daga ciki sai mi magana. Abin da Kwalba ta ce mata kenan. Da Allah saurara, ban zo don mi wata magana ba, wayata kurum na zo na karɓa, ki bani kawai. Kwalba ta ɗauko wayar ta bata, ta ja akwatinta ta yi nufin ficewa. Kwalba ta ce, kin ga idan kin wuce zan zo in ji abin da ke faruwa. Bana buƙatar sake ganin baƙar fuskar ki a rayuwata ko a lahira. Ki tsaya aurenki, idan ko ba haka ba Zan sa a miki ƙasƙancin da ba a taɓa miki irin shi ba a rayuwa. Allah ya shirye ku, ya shirye halinku. Sai ta fice wata 'yan balaja'u. Sai ta fice wata ba ta da ta sake jin ta bakin kwalba ba, sai dai ta rasa inda ta dosa. Shin gidan inna za ta dosa babanta ya sake mata wulakanci, ko gidan anti za ta dosa? Ta rasa tudun dafawa akan wurin zuwa. Daga ƙarshe dai ta tara mota ta hau don zuwa gidan su ƙawarta Mashida. Ta san mamar su Mashidar za ta tausaya mata. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.